Ina matan suke? Mata sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Ai ke ba abin salati ba ne a nan.
Dole ne ai ta
Me yake faruwa ne haka? Me ya faru? Gaba ɗaya na ga an yi curko-curko, an tsaya kowa babu wacce gale walle. Ba a kaiwa da kawa ko babu baƙi ne a gidan nan ne yau. Me yake faruwa ne?
Sai ka ce an yi mutuwa.
Shi ne.
Wai Samira bishasha ce.
Kai me?
Ta mutu. No. Ashe ciwo ba mai barin rai ba ne. Tare da mu gidan gaskiya an tafi.
Wai da gaske ta mutu?
Ai ke gidauniya mutuwa ba a yi mata haka. Wannan ta riga ta mutu, yanzu abin da ya kamata kawai in fita in je in nemo kattun maza su samu su yi mata zana'ida su kai ta. Zan shiga ne in duba ɗakin ta in ga me ta ajiye a ciki in har haɗa, a je a siyo mata likafani a haɗa ta a kai ta kushewa, kawai abin da ya dace.
A'a, sha kuruminki. Bari in fita wajen hirɗa hirɗan ƙattan nan masu yi mana karta ƙofar gidan nan waɗanda ke shigowa cikin gidan nan suna didima. In je in kirawo su su zo su tattara ta su naɗe ta su je su kai ta kushewa. Ku kuma ƙawayenta sai ku yi azama ku shiga cikin ɗaki ku je ku wanke ta sulub. Don wannan haƙƙin naku ne. Kun ga idan aka kai ta in aka dawo sai a dasa daga inda aka tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Kar ki damu yar tsohuwa. Ai dole a kai ta ha. Dole a yi mata wanka. Ai ni dama kafin ta mutu ta mun alƙawarin katifanta. Don haka yanzu za a je a yi mata wanka in ɗauke katifar in naɗe.
Ni kuma dama ce min alƙawalin sabuwar atamfa tun tana da rai.
Haba da Allah, daga mutuwanta har kun fara rabon gado da kayanta, me yasa ba za ku bari a yi mata sutura ba? Me yasa ba ku da imani ne?
Ki da Allah rufe mana baki, ba ma son wani shiga hanci da kudindini. Kika san lokacin da za a zo a yi mata wanka barantana har a kai ta?
A to.
Yanzu Asabe duk cikin nan gurin babu wanda za a iya wa magana?
Ke wa zai masu magana? Wa kike gani a nan zai masu magana? Ai gaskiya suka faɗa, su fa za su yi mata wanka, su kikkin tsata, a samu wanda za su kai ta. To kin ga ko dole su ɗau ladan su. A magana ta gaskiya, ni ba ban ga laifin su ba fa.
Lada.
Dan girman Allah mutanen nan ku zo ku taimaka a yi ma matan nan sallah a lallaba a je a kaita makwancinta in samu huta saboda kace mana wari a nan gidan.
Washe galallu? A haka? Washe galallu dan jahili ma baya bariki. Kar ki ga mu yan iska mun san mun yi karatu. Ya za a yi gawar malik kafanin ko kafa ta bai ba a ce a sallace ta ta yaya?
A'a, to me kake nufi, nawa ta bari? Duk kuɗin nata da ta tara da ta gama shanye magani da su. ₦10 kacal na samu shine na siya mata likafani yadi biyu nace a lallaba a kai ta haka nan. A
to yayi. To ko za a kai ta sai an ji za uban kowa ya shigo saboda duk yadda ya ce ai haka za dan gidan shi ne. Ko ba gaskiya ba?
Kai!
Allah ƙara lafiya baba. Baba uban kowa.
Ki ba za
Haka uban shegu. Baba ga ita ko lokaci yayi.
Zulai. Yanzu abin da zaki min kenan? In ban maki amana a gida amma kina lalata mini gida. Eh? Na samu labari kun kama hanya kun je kun aika wai malamai su shigo gidan nan wai za a yi sallan gawa. A to dan asiri ne. Har ku yi hanyar da za ku yi wai malaman su shigo gidan nan su ya sun samu yadda za su hau turmi kenan su yi mana kaca kaca. Ba su gani ba ya aka kare ba sun shigo gidan nan sun ga wani abu. Daga yau wanda duk aka rasa a gidan nan ni ne zan yi mata sallan gawa.
Gaskiya.
Ai mun sani, ai muna da ilimin mun sani, wannan babu mun sani ba, ai mun ji ana faɗa. Duk abubuwan da ke mun sani.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To wannan gawa mai mata adalci ta samu ladan kowa, kowa ya samu ladanta da mace da namiji duk kusa sahu. Mu zo ni zan bi da sallah. Abin da nake so kenan. Ke ce wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar ni mana.
Da baba. La.
Wace ba?
Ai, to baya za mu
Eh.
Mata baya.